Da kake magana. A Malam Kamis, a naka ɓangaren, a kai mai nazari na kan al'amuran yau da kullum, ya kake ganin lamarin tsaron? An samu ingancin tsaron ko kuma saɓanin haka ne a naka fuska?
To alhamdulillah, Malam Hamza. Gaskiya bil haƙiƙa wannan lamari abu ne wanda ke ciwo mutane tuwo a ƙwarya sosai, musamman abin ya daɗe yana ta faruwa. Ba wannan shekara ba, shekaru aru-aru tun da wannan gwamnati ta zo ta gaji wannan al'amari na matsalan tsaro, kuma alhamdulillah tana iyaka ƙoƙarinta a kai. Kuma gaskiya alhamdulillah za mu iya yaba musu, muna kallon abin da suke yi. Wanda a ciki dai in an ce an samu gazawar ma ba mamaki ba ne ba, wannan aiki ne na mutane. Za ka iya samun wasu suna da ƙoƙari, wasu kuma ƙoƙarinsu su daƙile ƙoƙarin ma, kamar yadda ɗan uwa ya kawo wannan sharhi ɗin ɗazu. Kuma yanzu kan alhamdulillah ni ma zan iya ba da shaida kan cewar gaskiya an samu ci gaba a kan tsaro, musamman a waɗannan 'yan satuttuka da suka wuce, dan ni shaida ne, na bi hanyar Kaduna daga nan Abuja zuwa Kano. Insha Allahu ta'ala, kuma na samu labari kan cewar shugaban sojojin sama da kansa ya tare akan wannan hanya, har sojojin sama da jirage ake ɗauka a je a yi shawagi a fatattake su, wasu kuma ta ƙasa su bi su. Wannan tabbas an yi haka. Kuma hanyar insha Allah duk wanda za ka tambaya a yanzu, in za ka tambaye shi ya lamarinta, zai ce maka alhamdulillah da sauƙi. Kafin ka ji labarin a ce wani abu ya faru mummuna akan al'umma bayan Allah, to gaskiya za ka daɗe sosai sosai. Kuma wannan al'amari sai dai mu koma ga Allah, mu tuba ga Allah, Allah ya yafe mana. Kuma wannan sauƙi gaskiya yana samuwa.
To kai dai ka gamsu kenan da cewar lamarin tsaro ya inganta?
Na gamsu, ana samun sauƙi, musamman tun daga shi na bi na gani da idona, kuma al'umma da dama na tattauna da su akan wanda suka tafi suke bi zuwa da dawowa. To gaskiya alhamdulillah.
To madalla malam, za mu dawo gare ka nan ba.